A wani ƙaramin gari mai suna Burbank akwai wani hamster mai suna Nibbles da abokinsa Bila, kurege mai ɗan karen wayo. Shi dai Nibbles ya kasance yana son nuna gwaninta da kuma nuna iyawarsa a duk inda ya tsinci kansa, amma sai dai duk da wannan son nuna bajinta tasa, bajintar tana ƙarewa ne da yin ɓarna. Sannan kuma dukkan inda ya je neman aiki akan kore shi bayan gano wata ta'asa da ya. Wata rana Nibbles da Bila yayin da suke kan hanyarsu ta tafiya wajen neman aiki, sai suka tsinci wani ƙaton littafi a cikin kwandon shara. Bila ya ɗauki littafin yana kallo cikin mamaki, sannan ya ce, "Tun a shafin farko wannan littafi yana sanar da mu cewar kowa zai iya zama shahararren mai girka abinci. Kai, wannan littafi bai yi daidai da mu ba." Nibbles ya karɓi littafin yana karantawa ya ce, "A'a, mu da muke neman aiki, ta ya za ka ce bai yi daidai da mu ba? Kowa fa aka ce zai iya zama mai dafa abinci, ko da kurege ko da kuwa zomo." Nan suka samu wuri suka zauna suka shiga karanta wannan littafi shafi bayan shafi. Bayan sun gama karanta wannan littafi, sai wata shawara ta faɗo musu na cewar me zai hana ba za su nemi aiki a wurin da ake girka abinci ba, ma'ana restaurants ko kuma wajen wasu masu dafa abinci. Wannan shawarar a kanta suka tsaya, don haka suka nufi wani babban restaurant wanda ake kira Mr. Bello Restaurant. Zuwan su ke da wuya suka ga Mr. Bello yana ƙoƙarin cire wata ƙonanniyar waina a cikin tanda. Jin murya a bayansa ya sa ya dakata da abin da yake ya juyo. Nibbles ne yake cewa, "Muna da sabuwar hanya da kuma dabarar girka abinci ba tare da ya ƙone ba." Mr. Bello ya yi dariya ya kalle su ya ce musu, "Ta yaya?" Suka sanar da shi cewar mu ƙwararrun masu girka abinci ne, idan har ka bamu dama to muna tabbatar maka da ba za ka ji kunya ba. Mr. Bello cikin dariya ya kalle su da mamaki. Bila ganin Mr. Bello yana mamaki ya ce, "Mun tabbatar ma da cewar a cikin wata guda za ka samu ƙarin kwastomomi kuma za mu tabbatar ba mu baka kunya ba." Nan suka shiga koɗa kansu, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Mr. Bello cikin dariya ya ce, "To na amince da ku, zan ba ku aiki, za ku dafa abinci tare da ni a cikin wata ɗaya. Idan har a cikin wata ɗaya ba ku gamsar da ni da kuma masu siyan abinci na cewar kun iya girki ba, to fa za ku tafi kuma ba za ku sake dawowa wurina ba har abada." Suka ce sun A ranar farko Nibbles da Bila da suka shiga kicin ba su samu aikin da za su yi ba, don haka suka ga cewar ya dace su ƙirƙiri miya mai sauƙi da ɗan abin taɓawa wanda mai siya zai so kuma ya farin ciki da yinsa. Nan take suka shiga shirin gyara kayan miya da kuma shirin girka miya. Bayan sun kammala girka miyar, sai suka ga miya ta rikiɗe ta koma wata koriya fatau tana kumfa kamar wacce suka yi da omo. Dukkaninsu cikin razana suka kalli juna suna cewa, "To ko dai bamu karanta littafin nan daidai ba?" Babu wanda ya iya bawa ɗayansu amsa. A ɓangaren masu siyan abinci kuma, tun bayan da aka zuba musu abinci aka haɗa musu da wannan miya, kowannensu da ya ci fuskarsa kamar wanda ya sha magani. Mr. Bello ya shigo cikin kicin cikin ɓacin rai ya ce, "Tun daga ranar farko ma kun fara nuna min kanku, kun nuna min cewar ba za ku iya aiki tare da ni ba." Ya ce, "Idan kun sake wannan kuskure a karo na gaba, to ba ma sai an kai ga wa'adin da muka yi da ku ba, za ku tafi ne ku bar min wuri har abada." Ya fice ya bar su a wurin yana huci. Bayan sun koma cikin kicin cikin ɓacin rai, suka sake nazarin littafin shafi bayan shafi. Bayan sun gano yadda ake yin biredi mai sauƙi, suka yanke shawarar bin umarnin littafin har izuwa su gama. Nibbles ya fara cakuɗa fulawa inda Bila yake karanto masa yadda ya kamata ya yi da kuma yadda zai sarrafa kwaɓin fulawar nasa don kada su yi kuskure ko kuma a samu matsala lokacin da suke aikin. Lokacin da suka gama, sai suka ga biredin ya zama kamar na sihiri, amma duk da haka bai sa sun saki jiki ba. Cikin firgici suke kallon littafin kuma suna kallon gurasar, a ransu suna jin cewar a lallai wancan karan ba mu yi kamar yadda littafin ya ce ba, ya ƙara kyau da laushi da kuma ƙamshi. Suka hau shirin shirya biredi domin kai shi inda za a bawa masu siye. Lokacin da Mr. Bello ya fara sai da biredi, sai ga mutane sun fara tashi cikin mamaki da ƙaguwa, kowa yana miƙa kuɗinsa domin a bashi biredi ba sai ya jira wani ya kawo masa, har da kokawa da ture-ture. Mr. Bello ya saki baki cikin mamaki yana kallon wane dalili ne yasa mutane suke wannan tururuwa haka. Shin biredin ne ya sa su ko kuma dai wani siddabar su Nibbles suka zo masa da shi? Kafin ya ankara biredi ya ƙare, sai faranti kaɗai, sai kuma tarin kuɗaɗe a hannunsa. Cikin farin ciki ya nufi inda su Nibbles yake ya rungume su yana mai cewa, "Ku kun kasance masu dafa abinci ne nagari kuma za ku yi aiki da ni har abada." Nibbles cikin mamaki ya tambayi kansa da cewa, shin biredi ne ya sa mutane suka yi farin ciki haka? Zuwa anjima idan mutane sun zo, shin me za mu dafa musu?